Abu na biyu, alkazibu fi ru'ya kazibun ala Allah li'annaha min Allah. Ƙarya a mafarki ƙarya ne ma Allah kai tsaye, domin mafarki daga Allah ne. Mun faɗi cewa mafarki kala uku ne ko? Mun faɗi mafarki na daga Allah, daga shedan da kuma daga rai. To idan kai kilin mafarki sai ka zo kai ƙarya wajen ba da labari, to kana ma Allah ne ƙarya kai tsaye. Allah ya tsare. Sannan abu na uku, alkazibu ala Allah ta'ala laisa kalkazibi ala al-makhluqin. Mu gane cewa yi wa Allah ƙarya ba kamar yi wa mutane ƙarya ne ba, domin girman ƙarya yana da alaƙa da girman wanda aka masa ƙarya, yana da alaƙa da girman wanda aka yi masa ƙarya. Yi wa Allah ƙarya ba kamar yi wa halitta ƙarya ba ne ba. Matsalar ta wuce haka, laifin ta wuce nan, gangancin da ta'addancin ya wuce haka. Abu na kusa da na ƙarshe shine at-tahziru min al-kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu ya'udu ila al-kadhibi ala Allah, li'anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yatakallamu illa bi wahyi. Hadisin ya daɗa gwada mana cewa at-tahziru min al-kadhibi ala rasulillah, akwai jan kunne wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, li'annahu yaqulu ila al-kadhibi ala Allah, domin yi wa manzon Allah ƙarya ƙarshe zai koma ne ya zuwa ga yi wa Allah ƙarya, li'anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yatakallamu illa bi wahayi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya magana sai da wahayi. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi baya magana a bisa son zuciyarsa. Annabi duk abin da ya faɗa na wannan al'amari na addini wahayi ne. To sai kai wa annabi ƙarya, kuma annabi shi yana faɗan abin da Allah ya kintsa masa da ya faɗa. Kaga ashe kenan wannan laifi zai kai ga yi wa Allah ƙarya. Sannan ya harimul kazibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa niyyatu saliha fihi la takhrujuhu min alwa'id ash-shadid, fala farqa bayna man kazaba alaihi wa man za'ama annahu yakzibu lahu. Mu gane cewa ya harimul kazibu ala rasulillah, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya haramun ne. Yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya haramun ne. Wa niyyatu saliha fihi la takhrujuhu min alwa'id shadid. Kyakkyawan niyya wajen yi wa annabi ƙarya baya fitar da ƙaryan daga matsayin ƙarya, baya fitar da shi daga samun wa'id, wato ma'ana alkawarin narkon azaba mai tsanani. Alkawarin narkon azaba mai tsanani. Ina ma'anan kyakkyawan niyya? Wai ka yi ƙarya wa mutum ka ce annabi ya ce domin ka zaburar da shi ya yi aiki mai kyau, wannan ba zai hana a maka azaban yi wa annabi ƙarya ba. Ai an gane? Eh? Dan haka fala farka baina man kazaba alaihi wa man kazaba annahu yakzibu la wa man za'ama annahu yakzibu la. Babu bambanci tsakanin wanda ya kirkiri ƙarya wa annabi da wanda ya yi ƙarya yana zaton ya yi ne domin falala wa annabi, ko ƙarin wani daraja ne ko wani falala ko wani matsayi ka danganta wa annabi, in dai ƙarya ne yana nan a matsayin ƙarya wa annabi. Shi yasa a ƙa'idan ba da labari game da annabi, Idan annabi ya ce wannan abu baƙi ne, kai ma dole ka ce abu kaza baƙi ne, in ji annabi. Haramun ne ka ce abu kaza baƙi ƙirin ne, saboda a language akwai bambanci tsakanin baƙi da baƙi ƙirin. Annabi ya ce baƙi, kai ma ka ce baƙi. Ya ce baƙi ƙirin, ka ce baƙi ƙirin. Ina ba da an gane. In ya ce fari, ka ce fari. In ya ce fari sal, ka ce fari sal. Haramun ne ya ce fari, kai ka zo ka ce fari sal. Kun manta lokacin da annabi yake karantar da addu'an kwanciya a bacci, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bi nabiyyika allazi arsalta, sai manzo ya ce wa bi rasulika allazi arsalta. Annabi ya ce a'a, wa bi nabiyyika allazi arsalta.